Daidai wannan lokaci kuma a dukkanin rana irin wannan, kuna sane da cewa Alhaji Abdulmajid Ɗanbalki Kwamanda kan shigo domin fayyace abubuwan da ya kamata hususan talakawa su fahimta akan kamun ludayin mahukunta da ma waɗanda suke riƙe da madafun iko a matakai daban-daban, hususan ma waɗanda su ma suke nema a sauran jam'iyyu, hususan na hamayya, a daidai gaɓar da ake gudun ya da ƙanin wani yadda za a fafata a zaɓe na shekarar 2027 da a iya cewa al'amura sun fara kankama. Kafin mu je ga abubuwan da suka fara wakana dangane da fidda 'yan takara a matakai daban-daban da tuni jam'iyya mai mulki ta APC ta yi nisa wajen sulhunta mabuƙata ɗarewar takara a matakai daban-daban da ma kuma abubuwan da suke wakana a sauran jam'iyyu, bari mu faro daga abin da ke ci gaba da ciwa, wato abin da ke ci gaba da ciwa talakan wannan ƙasa tuwo a ƙwarya, wato batu na tsaro da ake ganin cewar an daɗe ana ta neman yadda za a kamo bakin zaren warware wannan matsala tsawon shekaru 14 da ake ciki, wanda a baya-bayan nan aka ji wata nasara da dakarun wannan ƙasa suka samu a jihar Yobe da ke gabas ta arewacin wannan ƙasa, wanda aka ce dakarun tsaro sun murƙushe 'yan ta'adda ko 'yan boko ko waɗanda ake kira da 'yan tada ƙayar baya su kimanin 50, baya ga ƙwato wasu daga cikin makamai da suka yi, a daidai lokacin da shi ma mai baiwa shugaban ƙasa shawara ke ci gaba da tuntuɓa, wanda a makon da muka yi bankwana da shi ya ziyarci ƙasar Amurka. Amma bari mu fara da wannan batu wanda a iya cewa nasara ce akan yadda al'umma suke fatan ganin an samu sauƙin wannan matsala. Alhaji Abdulmajid, ya ka kalli wannan ƙoƙari da a iya cewa dakarun wannan ƙasa suka yi a daidai wannan gaba?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu wannan lokaci, tsira da amincinsa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Mu kuma Allah ka ƙara mana san ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. To Abbas, ka san a koda wani lokaci ita cuta lokaci guda take shiga, amma kuma sauƙi sai a hankali subhanahu wa ta'ala yake ba da shi. Babu shakka kullum abin da nake gaya mutane akan maganar tsaro, Ribadu ba a taɓa yin NSA a ƙasar nan Najeriya irin Nuhu Ribadu ba. Ba don wani abu ba, ayyuka ne a zahirance za ka ga yana yi, ayyuka a zahirance da tabbatar da gaskiya da adalci. Shi yasa wannan nasara da ta samu a Yobe State ta sama da mutum 50 'yan ta'adda da aka kashe, wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Kuma shaware-shaware na mai girma NSA Nuhu Ribadu shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu wannan nasara. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da wannan muka yadda da shi kuma muka amince da shi. Duniya ta gane mutum ne jarumi, mutum ne kuma wannan isan tsaro. Kullum ina daɗa faɗa, Nuhu Ribadu ba taɓa NSA wanda isan tsaro irinsa ba, ba don wani abu ba, ya karanci tsaro inda ya kamata. Wannan yake ya yi aiki a Majalisar Ɗinkin Duniya akan tsaro, sannan ya je Afghanistan ya shekara 2 duka akan tsaro, sannan kuma har yau gashi kuma ɗan sanda mai inganci, ma'aikaci, sannan kuma gashi lauya mai zaman kansa. To kaga ƙwarewar da Nuhu Ribadu yake da ita ba ƙarama ba ce, shi isa ya sha gaban dukkan wasu wanda ake ba muƙami na NSA. Kuma kullum na daɗe ina faɗa, mutuƙar za a ba Nuhu Ribadu dama ya ba da shawara, su kuma sojojin su ɗauka su yi amfani da shi, to ina ga ma nasara irin wannan da tuni ma an murƙushe 'yan ta'adda. Saboda dukkan wani yanayi na tsaro da yadda za a yi dabaru da yadda za a samu nasara a kan 'yan ta'adda, Nuhu Ribadu ya karanci wannan, ya san wannan. To shi yasa kullum nake faɗa, ba ma bin rago akan harkar siyasa, kuma ba ma bin rago akan harkar mu'amala, kuma ba ma bin rago Wanda ba jarumi ba a dukkan wani al'amari. Shi yasa kaga nake tare da Nuhu Ribadu saboda jarumtakarsa, saboda juriyarsa. Sannan Allah ya ba shi fikira, sannan Allah ya ba shi basira, sannan Allah ya ba shi ilimi, sannan ina amfani da ilimin, ina amfani da hankali, ina amfani da tunani. Gashi mai haƙuri ne. Duk abin da izuwa Nuhu Ribadu, ko mai zafi ne, idan ya zo wajen Nuhu Ribadu, to sai ya mai da shi mai sanyi. Saboda shi ai kamar watan mutum ne wanda Allah ya halitta, wanda yake da wata baiwa ta musamman, wanda yake duk abin da Nuhu Ribadu ka zo da shi mai zafi, idan ya zauna zai sanyaya shi, amma ka sani da ruwan sanyi yake dafa dukkan wani al'amari. To shi yasa kake ganin kullum ina faɗa, mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, wallahi ba don Nuhu Ribadu ba, da gwamnatinsa ta samu rauni mai yawan gaske, gwamnatinsa da ta samu akasi mai yawan gaske baran ma a arewa. Saboda shi al'amarin Nuhu Ribadu babu cin amana, babu yaudara, babu ƙarya, kuma bai sa duniyan nan ta mai watan ya sa ta gaba ita ce wani abu a wajensa ba. A'a, al'ummar Najeriya su yake kallo. Talakawan arewa wannan muke shiga halin kaka na kaya kan tsaro, mu yake kallo. Shi yasa kullum nake cewa in dai mutuka zai ba da shawara, za a ɗauki shawara, to wallahi sojoji za su ci gaba da samun nasara. Kuma gashi har yau wata nasara, kasan ya je Amerika, ya samu kusan ministan tsaro na Amerika, sannan ya samu shi ma NSA na Amerika, ina jin ma har da mataimakin shugaban ƙasa. Kaga wannan kuma watan ganawar da ba a taɓa samun nasara a irin wannan gani ba irin wannan karan, saboda ba don wani abu ba, ya fahimce su, sun fahimce shi, sannan ya gaya musu yanayin Najeriya. Najeriya ƙasa ce mai al'umma masu yawa, mai yare sama da kusan 500. Don haka ka zo ka ce an cuci wani ɓangare, an ci amanarsa, ba a cuci wani ɓangare ba, duk zancen banza ne, ƙarya ne. Saboda shi ya riga ya san ƙasar nan Najeriya, ya san Afirka, ya san kuma abin da yake faruwa na tsaro a duniya baki ɗaya. Sun zauna sun tattauna, kuma ya gaya musu abin da yake faruwa a Najeriya. Ɗan Najeriya da wajen Najeriya ko ya san abin da yake faruwa. Ka zo ka cewa ana kashe wasu mutane masu addini daban, wannan zancen banza ne. Saboda menene? Za ka ga cewa mafiya bin addinin Musulunci su aka fi kashewa a ƙasar nan, domin waɗannan 'yan ta'addan suna amfani da Musulunci ne kuma suna wa ɓangaren arewa ɓarna mai yawan gaske. Wannan idan ka je Sokoto ba za ka ce wai Kiristoci ne da rinjaye ba. Haka in ka je Neja, haka in ka je Kebbi, haka in ka je Sokoto, haka in ka je Zamfara, haka in ka je Kaduna, haka idan ka je Maiduguri, Borno kenan, haka kuma idan ka je Yobe. Wajen da za ka ce suna da rinjaye ma ka iya cewa Filato da kuma Benue. Amma sauran state ɗin nan wajen guda tara ko 10, za ka ga cewa duk mafiya rinjaye 80%, watan kashi 80 daga cikin 100, za ka ga cewa musulmi ne. Kuma a nan aka fi kashe mu. Yau a kashe 50, gobe a kashe 100 da sauransu, duk gashi nan ana yi. Amma saboda farofaganda ta rayuwa aka zo aka ɗora mana magana cewa muna zaluntar wasu mutane, kuma wannan 'yan ta'addan sun fi zaluntar mu. To shi yasa za ka ga cewa Nuhu Ribadu ya samu nasara, alhamdulillah, Allah ya ƙara ƙarfafarsa. Kuma muna gaya wa Ahmad Bola Tinubu duk buƙatar da Nuhu Ribadu ya zo da ita akan harkar tsaro, to ya maza isa hannu. Babu yaudara, babu ƙarya, ba mutum ne da isa duniya gaban tsaro, ba mutum ne da yake son ya tara dukiya ko ya tara motoci ko isa sutura masu tsadar gaske. Ba ɗabi'ar Nuhu Ribadu bace, saboda ya samu tarbiyya a gidansu a wajen babansa, domin babansa ya yi aikin gwamnati kuma ya gama lafiya, kuma ina da kyakkyawan tarihi game da mukaman da ya riƙe babansa. To shi yasa sai ya tarbiyyantar da shi akan haka. Shi yasa Nuhu Ribadu kwata-kwata za ka ga irin burin da 'yan Najeriya wasu daga ciki suke da shi, Ribadu ba shi da shi. Shi yasa muna yaba masa, kuma duniya ta kamata ta yaba masa, kuma 'yan Najeriya 'yan arewa muna yaba masa da irin halaccin da yake yi a gwamnatin Bola Tinubu, da irin ƙoƙari da yake kawo maslaha da yadda za a yi a samu zaman lafiya a Najeriya gabaki ɗaya.